Miliyan 10 na fi wanda muka fitar shi ma ɗin a jiya 12 ga Nuwamba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fata alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, da ƙasar South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, kai dukkanin dai sauran ƙasashe waɗanda mu mun san cewar suna biye da mu kuma muna ayyuka da su kuma suna yawan yi mana fatan alkhairi ma kuma muna yi musu fatan alkhairi a kowane lokaci. To wannan asiri ne shi ma wanda yake fitar da Pi miliyan 20, Pi miliyan 20. Wannan wani irin kuɗi ne insha Allah rabbi wanda yake fitarwa a cikin minti 15. Ko da a ce naira ne zai fitar da wannan adadin. Wannan turare ne wanda ake amfani da shi ne da Wardifas, ainihin original ɗin ɗan tasa insha Allah rabbi. Saboda shi ma Wardifas ana ɗan yawan yi man bayani akan shi. To amma dai ba bayani zan yi akan Wardifas ba, bayani zan yi akan ƴan uwa musulmi waɗanda nake fitarwa da dukiya a cikin sauƙi. Wato akwai wanda su suna tambaya ne akan shi wai tasarifin nan ana kauce hanya ko kuma ana wani abu. A'a, tasarifi abu ne wanda yake tsakanin jinnu da turare da kuma sani. Eh, muna da sani akan harkoki da ya danganci jinnu kowane kala ne. Eh, ko baƙi ko fari ko gajere ko mai zuciya ko mai fushi ko mai imani ko ma wane kalan jinnu muna gabatar da ayyuka a kansu nan take kuma a cikin sauƙi. Eh, to muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Shi asirin tasarifi mai sauƙi ne, yana da sauƙi. Eh, minti 15, minti 20 an kammala maka kuma nan take a inda kake, ko ɗakinka ko shagonka ko cikin kayanka ko duk inda kake za ka iya yin magana kuma za a fitar maka da asiri kamar yadda ya dace, kamar yadda muka saba nan take a cikin sauƙi. Eh, insha Allah rabbi. To muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, mutanen mabiyan mu muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah.